Sanya hannu a yarjejeniyar amincewa da sabon tsarin biyan albashi na ƙasa da gwamnatin jihar Zamfara da kuma ƙungiyar 'yan ƙwadago suka yi ya haifar da bambance-bambancen ra'ayi a tsakanin ma'aikatan jihar. Wasu daga cikin ma'aikatan sun yaba da wannan yarjejeniya, suna masu alasan barka, yayin da kuma wasu daga cikinsu ke ganin akwai gyara a cikin lamarin.
To ai duk ma'aikacin Zamfara ya ji daɗi. Saboda shi alheri ko furtawa kai ko ƙuduri kai cikin zuciyarka, Allah zai baka lada.
So alhamdulillah, mu wannan abu mun ji daɗi sosai, saboda mun san gwamna mai alƙawali ne mai cikawa.
Gaskiya mun ji daɗi mu ma'aikatan jihar Zamfara, saboda gwamna ya kawo tsari.
Wannan ba ƙaramin ci gaba ne ba ga ma'aikatan jihar Zamfara, ga ma Zamfara baki ɗaya.
Alhamdulillah, mun ji daɗi da wannan, kuma muna wa Allah godiya. Mun ji daɗi sosai, duk ma'aikacin da Zamfara ya ji daɗin wannan maganar da shugaban ma'aikata a yawun mai girma gwamna kan cewa lalle lalle za a yi wannan minimum wage na 70,000.
Da na ji wannan albishiri na ji daɗi, da fata Allah shi kai rayuwata a wannan lokaci a ansa da raina da lafiyata.
Wasu daga cikin ma'aikatan kuma sun ce ya kamata a ce wannan yarjejeniya ta fara aiki nan take, saboda lokacin da aka ɗiba domin fara aiwatar da shirin ya yi tsayi.
To gaskiya yadda gwamna ya yi alkawarin cewa zai biya ya yi kyau, amma dai gaskiya an ja abin da tsawo gaskiya.
Mu mun yi tunanin cewa akalla jihar mu ko da bata zama sahu na farko ba, ya zama na mun biyo sahu na biyu. Dan mahi yawanci duk jihohi sun riga sun aminta da cewa watan 1 ga Januwari za a aiwatar da mahi ƙarancin albashi na 70,000.
Mai girma gwamna, mun ji ya buɗe baki ya ce in bai na ɗaya ba yana na biyu. To sai gashi yanzu mun waye gari ba yanayin da dawowa ta ya yi approving, ya ce sai watan 3. Mu gaskiya ba mu ji daɗi ba.
Haka kuma sun bayyana cewa ya kamata a ce gwamnati da kuma ƙungiyar ƙwadago sun yi ƙarin haske dangane da makomar biyan bashin kuɗin da aka ƙara. Aliyu Shehu, labarun NTA.